ينفعونكم أو يضرون؟ قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون؟ أنتم وآباؤكم الأقدمون. فإنهم عدو لي إلا رب العالمين. الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم يحيين، والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين. واجعل لي لسان صدق في الآخرين، واجعلني من ورثة جنة النعيم. واغفر لأبي إنه كان من الضالين. ولا تخزني يوم يبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
بارك الله فيك. Je ka zauna. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya da yabo da jinjinawa da miƙa wuya duk sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, ma'abocin falala da ni'ima. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha wallahu dhul fadlil azim. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Allah ya ni'imta mu da ni'imomi masu yawa. Ɗaya daga cikinsu ita ce ni'imar haɗuwarmu a wannan farfajiya da ke gaban wannan katafaren asibiti na Polyclinic Maryam, wanda ɗan uwanmu bawan Allah da muke kyautatawa zato, Professor Dr. Lawali, ya samar da shi a wannan birni na Maraɗi a Jamhuriyar Nijar, bayan ya samar da ire-irensa a waɗansu yankuna daban-daban a nan Jamhuriyar ta Nijar a matsayinsa na halattaccen ɗan Nijar. Allah ya masa albarka, ya yi albarka wa zuriyarsa, ya yi albarka wa dukiyarsa, ya yi albarka wa iliminsa, kuma ya albarkaci dukkan waɗanda za su ci amfanin waɗannan cibiyoyi na kiwon lafiya a faɗin Jamhuriyar Nijar baki ɗaya. Wannan gayyata, gayyata ce da muka ƙulla ta da shi tun haɗuwarmu da shi a gidansa a birnin Riyadh na ƙasar Saudi Arabia, lokacin da ya karɓi baƙuncinmu a matsayinsa na ɗan uwanmu mai ƙaunarmu kuma wanda yake son harkokin addini da kuma yin abota da masu addini. Wannan bawan Allah, duk da matsayin da Allah ya bashi na cewa ya kusan ƙurewa na matakai na gogewa a harkar duniya, a matsayinsa na ɗan Nijar kuma ɗan Amerika kuma ɗan Saudi Arabia, amma duk da haka ya tashi da kansa ya je har Najeriya, har Bauchi, har Yalwa, saboda ya je ziyarce ni. Ya kusan wuni yana jira domin mu haɗu da shi, amma ranar kuma sai aka yi kicibis da ni kuma malamina ya zo ina ta masa hidima, ban samu dama mun haɗu da shi ba, sai dai magana a waya akan ya yi haƙuri, in Allah ya yarda zan biya shi bashin wannan ziyara, wadda daga baya ni kuma na je na biya shi, na je har gidansa a Riyadh. Yau kuma gashi na zo gidansa a Maraɗi. Abota ta addini tana da daɗi, kuma ƙauna a sanadiyar addini babu abin da ya fita. Gashi a sanadiyar wannan ƙauna mun haɗu da manya-manyan malamai da waɗanda suke zaune a nan garin Maraɗi da kuma waɗanda suke 'yan asalin tushen Maraɗi ne amma suke amfanar da waɗansu jihohin da yankunan da ma duniya a waɗansu wuraren daban-daban. Duk gashi da yardar Allah mun haɗu a nan. Hakika wannan gari na Maraɗi ɗaya ne daga cikin garuruwa na musulmi a yankin Afirka ta Yamma da ya tara malaman sunna waɗanda suka amsa sunan malaman sunna rabbaniyun, waɗanda suke karantawa su karantar kuma su yi gwagwarmaya ta da'awa, ba irin waɗanda aka naɗa a matsayin malamai kawai ba na je ka na yi ka, a'a, waɗanda malanta ce ta naɗa su malamai. Allah ya ƙara albarka gare mu gaba ɗaya. Hakika a cikin wannan rayuwar ba abin da za ka yi ka mori wannan rayuwar Kuma ka mori rayuwa bayanta, ka jawo wa kanka farin jini a wurin Allah, ka jawo wa kanka farin jini a wurin mutane, sama da ka yi ƙoƙarin ba da gudumawarka wajen gina ƙasa da gina al'umma da amfanar da mutane da duk abin da Allah ya hore maka. Dukkanmu nan, kowane ɗaya daga cikinmu Allah ya masa baiwa, sai dai Allah ya bambanta mu a matakai na baiwa. Wani baiwarsa a cikin ƙwaƙwalwarsa take ta iliminsa, wani baiwarsa a cikin ƙwaƙwalwarsa take ta hikima da basirarsa, wani baiwarsa a ƙarfin jikinsa take ta iya karyawa da ɗagawa da ajewa, wani baiwarsa a aljihunsa take ta iya saye da sayarwa da kashewa, wani baiwarsa a hanya ne da zai iya yi wa wani shi ya je ya samu, ko da shi bai iya zuwa ya yi ba, a'a, ya buɗe hanyar wa wani shi ya je ya samu a can. Wani kuma baiwarsa a mulki ne, a kan kujerarsa zai iya ba da umarni a isar da alheri ga suwa ne, a aikata alheri a wuri kaza. Kowa daga cikinmu akwai baiwar da Allah ya masa. Allah bai ajiye mu a mataki guda ba. Akwai hikima a cikin yadda Allah ya bambanta mu a ilimi, ya bambanta mu a dukiya, ya bambanta mu a mulki, ya bambanta mu a hikima, ya bambanta mu a ƙarfi. Ya yi haka ne saboda mu amfanar da juna. Wanda ke da ilimi ya sanar da wanda baya da shi, wanda ke da dukiya ya samar ma wanda baya da shi, wanda ke da mulki ya taimaki wanda yake ƙasa da shi. Da haka ne ake gina rayuwa. Allah bai taɓa ba wa wani wata baiwa saboda ya ci ya cinye shi kaɗai ba. Saboda hikimar rayuwa ɗin nan sai ta sa Allah Maɗaukakin Sarki bai haɗa wa kowa komi ba. Ba wanda Allah ya bashi komi. Shi Allah ne kaɗai ya riƙe komi a hannunsa. Biyadihi malakutu kulli shay. Amma in ban da shi ba wanda yake da komi. Amma Allah ya sake komi a duniya, sai dai ya kakkasa. Wani ya san masa abu kaza daga cikin komi, wani ya san masa abu kaza daga cikin komi. In ka haɗa su duka sai zama komi Allah ya saukar a duniya na wanda ɗan adam yake buƙata, amma Allah bai tara a hannun mutum ɗaya ba. To Allah ya yi haka ne saboda rayuwar tafi daɗi. Idan ka ji cewa kana buƙatar na wani, sai ba za sa ka yi ɗagawa ba, domin ba a baka komi ba. Yayin da aka baka wani abu, to akwai kuma abin da aka bawa wani wanda kai kuma ba a baka ba. Don haka ba wanda ya fi wani a cikinmu, saboda idan ka fi wani wani abu, shi kuma ya fi ka wani abu. Don haka kowa ya fi kowa ne, kuma kowa yana ƙasa da kowa. Don haka duk matsayinku iri ɗaya ne. To amma mafi alheri daga cikinmu shine wanda ya iya samar da hanyar da zai amfanar da waɗansu. Shi yasa ya tabbata cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda al-Imam Tabarani da waɗansu marawaita hadisi suka rawaito shi, ya rawaito shi cikin Al-Mu'jamul Awsat, hadisin Abdullah Ibn Umar, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa. Wannan hadisi Al-Hafizul Munziri ya sa shi ɗaya daga cikin hadisai cikin Aljami'u Saghir, kuma Malam Albani ya sa shi cikin hadisai da suke sahihi ko hasan. Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: "Ahabbun nasi ila Allah anfa'uhum linnas, wa ahabbul a'mali ila Allah sururun tudkhiluhu ala muslim." Yace mutumin da ya fi kowane mutum soyuwa a wurin Allah Ya fi jawo kansa farin jini a wurin Allah shine mutumin da ya fi amfanar da 'yan uwansa mutane. Sannan a cikin ayyuka kuma, aikin da Allah ya fi so gaba ɗaya shine ka taimaki ɗan uwanka, ka sanya masa farin ciki, matuƙar ɗan uwanka ne musulmi. Wani hadisin yake nuna mana Allah baya buƙatar komai a wurinmu, mu ne muke buƙata a wurin junanmu. Don haka idan ya baka, ka ba wa wani. Wanda ya fi kowa soyuwa a wurin Allah shine wanda ya taimaki ɗan uwansa. Aikin da ya fi komi kuma cikin abin da zai sa Allah ya soka shine ka sanya farin ciki a zuciyar ɗan uwanka ta hanyar da za ka yi masa abin kirki da nagarta, da wannan baiwar da kake da ita wanda shi bai da ita, ka taya shi amfani da ita, shi ma ya samu daga cikin naka, ko kuma yana da irin taka sai ku haɗu tare saboda ya samu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ya ji daɗin moriyar tasa baiwar. In dai za ka samu mutum farin ciki, to ba aikin da ya fi wannan a wurin Allah. Wasu daga cikinmu baiwar da Allah ya musu ta ƙololuwa ce ta hawa kujera da za su zartar ko su sa hannu akan a aiwatar da abu kaza wasu wane da wane da ƙarfin mulki, a ƙwaci abu kaza a hannun wane da ya danne na su wane a mayar musu. Gwamnati ta dukkan ɓangarorinta guda uku, na masu zartarwa wanda ke ƙarƙashin shugaban ƙasa da gwamnoni da shugabannin yankuna, da ɓangaren shari'a wanda ke ƙarƙashin manya-manyan alƙalai da na tsaka-tsaki da ƙanana, da kuma majalisu na dokoki waɗanda ke sanya dokoki da za su yi amfani wa ƙasa. Waɗannan su ne suke riƙe da mulki. Matuƙar mutum yana yin abin da zai amfanar da al'umma da ƙasarsa, matuƙar mutum a cikin mulkinsa yana sanya wa mutane farin ciki suna jin daɗi, to wannan mutum Allah ya fi son sa, kuma aikin yana cikin aikin da Allah ya fi so sama da kowane aiki. Haka kuma waɗanda Allah ya bai wa dukiya suka fi waɗansu, wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fil rizq, waɗansu ku ai sun fi waɗansu samu. Dukkan dukiyar da ake buƙata a duniyar nan Allah ya saukar da ita, amma da Allah ya saukar da ita bai ce wa mutane su miƙa hannu sai watso kowa ya cafke ba. Yana tara mutane ne adadi kaza ko dubu kaza ko miliyan kaza ko ɗari kaza ko 10 ko na adadi, sai ya ba a hannun wani sai ce ka raba musu. Akwai hikima a wurin Allah ta wannan. Shugaba a cikin gida a matsayin mai gida, sai Allah ya yanka masa albashi. Ai albashin da kake karɓa Allah ne ya yanka ma, ba kai saka karɓi kuɗin da Allah bai rubuta maka ba. Kasuwancin da kake ka je ka samu riba taro sisi, Allah ne ya yanke ma wannan kuɗin da kake samu, naka ne da kai da iyalanka. Ka sanya farin ciki a zuciyar matarka ta hanyar ba ta abinci. Alluqmatu tad'uhu fi fiyyi imra'atika sadaka. Wannan lomar da take ci ta abincin gidanka sadaka ce. Allah ya zai ciyar da ita ne sai ce ta zo ƙarƙashinka, ba shi zai rinka miƙo abinci ta cafka ba. Kamar yadda yake sa tsuntsuwa idan ta je ta kawo baki da baki take ba 'ya'yanta, kai ma zo ka kawo ka ba matarka, ka ba 'ya'yanka, ka ba iyayenka, ka ba 'yan uwanka. Da haka ne Allah yake rabawa a cikin gwammai, wani kuma a cikin unguwa sai Allah ya ƙara masa sama da na iyalansa. Sai a ce to bayan ka ba iyalanka, wa yas'alunaka ma za yunfiquna qulil afwa, suna tambayar ka me za mu ciyar bayan iyalanmu, sai Allah ce ku ciyar da abin da ya rage bayan kun ci, kun ci da iyalanku akwai saura, to ku ɗebi kuma walladina fi amwalihim haqqun lissa'ili wal mahrum. A cikin unguwa akwai mabarata, akwai waɗanda ba su roƙa ba amma suna buƙata, kowa ka bashi.
Wani ka bashi sadaka, wani ka bashi kyauta. Wani iya fawarsa ita ce ya bayar a gidansa sai kuma maƙotansa. Wani kuma ya wuce haka, wani sai a garinsu gaba ɗaya. Wani abun ya wuce akan ya ɗauki kuɗi ko abinci ya bayar, wani zai ba da gudunmawa ne ta fuskar ya yi gine-gine. Wani da dukiyarsa zai gina makaranta a amfana a ilimi. Wani da dukiyarsa zai gina kasuwa ya ba da haya, duk da yana samun arziki da riba a ciki, amma waɗannan shaguna da su ake ɗaga tattalin arziki, wani ma ya samu. Shi ba zai iya gina shagon ba, inda ba don shagon ka ba, ba zai yi kasuwa ba. Shi kuma na ƙasa ba zai saya ba sai ya zo shagon. Don haka ka isar da arziki ga mai shago, ka isar da arziki ga masu zuwa su yi ciniki a shagon. Duk da kai ma kana samun riba, amma ka sanya farin ciki a zuciyar ɗan uwanka. Wani zai gina asibiti kamar irin wannan, inda ba don asibitin ba wani haka zai yi jinya, ba zai samu damar yin samun magani ba, sai dai ya ta wahala ko ƙarshe ma ya mutu akan wannan jinyar. Sai aka zo ta hanyar wannan, sai ƙaddarar Allah ta samun lafiya ta tabbata a gare shi ta hanyar wannan asibitin. Ko da ana karɓar kuɗi, amma wani yana da kuɗin amma bai samu asibitin ba, ashe kuɗin bai yi amfani ba, ashe asibitin ya fi kuɗin amfani. Saboda haka duk abin da za ka yi ka taimaki wani sai ka yi. Wani shi kuma damar da Allah ya bashi iliminsa ne, sawa'un ilimin zamani, ya karantar da 'ya'yan mutane, duk da za a biya shi albashi, amma in ya ga dama ya ce ba zai yi ba, ko da akwai albashin, sai zama ba za a iya sayen ilimin ba. Don haka shi ma taimako ya yi. Idan ya ga dama yana iya cewa ba zai yi ba, ai ana yin yajin aiki, duk da ana biyan albashin, amma a yi yaji a ce ba za a yi ba. Ana iya karɓar albashin ba mutum ya je ya zauna bai karantar ba. Don haka amana idan mutum ya ɗauka sai ya je ya yi, a zuciyarsa yana jin kishin 'ya'yan musulmi, ya za su so amfana da wannan ilimin, shi ma ya shiga cikin wannan hadisi. To ballantana kuma malaman addini waɗanda suke karantar da addini saboda Allah, ƙarƙashin ma as'alukum alaihi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin. Bana neman lada, bana neman albashi, bana neman yabo, a wurin Allah nake jira Allah ya biya ni. Duk malaman addini akan wannan aka gina su, sun koya kyauta, suna karantarwa kyauta. Idan ka ga mutum ya biya kuɗi akan ilimi, ba ya sayi ilimin ba ne, ya biya kuɗi akan wahalar ɗawainiyar ilimin ne, amma ilimi ba a iya sayansa. Kana iya kai ta kashe kuɗi ka sha wahala, irin su Profesa Sabiu hafizahullah, an sha gwagwarmaya, an je ƙasar kaza, an je ƙasar kaza, an gamu da Larabawa, an gamu da kowai, an yi ta gwagwarmayar karatu, ya kashe kuɗi inda zai kai lissafi wannan kuɗin ya ishe shi jarin da ya zama babban ɗan kasuwa. Amma wannan kuɗin ba ilimi ya saya da shi ba, ya sayi hidima ne. Wani yana iya zama a nan ƙasar bai je ko ina ba, amma ya iya zama a zaure ma ya yi wannan ilimin. Ashe hidima ce ake saya, ba ilimin ake saya ba. Ilimi ya fi ƙarfin a yi cinikinsa. Shi yasa Allah sai ya ɗauki nauyin shi zai koyar da kansa. Wa yu'allimukumullah, Allah yana karantar da ku da kansa. Lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmi. Ilimin Allah ne, ilimin addini da ilimin Alkur'ani kyauta Allah yake bayar da shi, ba biya muka yi ba. Saboda haka kowa da gudumawar da zai bayar wa al'umma don mu gina ƙasa, mu gina jama'ar mu. Kada Allah ya baka wata ni'ima ka yi rowarta. Wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi. Duk wanda ya rowa yayi wa kansa ne. Wallahu al-ghani, Allah wadatacce ne, wa antumul fuqara, ku ne mabukata. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum, idan kuka ki wasu ba sa ki ba, Allah zai kawo waɗansu da za su yi. Thumma la yakunu amsalakum, su ba za su zama irin ku ba. Don haka ko ka yi ka samu amfani, mutane su ƙaunace ka, Allah ya ƙaunace ka, ko ka ƙi Allah ya zarge ka, mutane su zarge ka, kuma kana ji kana gani za a ci gaba da yi. In kai baka yi ba wani zai yi. Ya ƴan uwana, Mafiya daraja daga cikinmu su ne waɗanda suke amfanar da al'umma. Shi yasa za ka ga annabawan Allah dukkansu damuwarsu mutanensu, mutanensu. Wannan ne yasa malamai da suka zama magadan annabawa su suka fi kowa amfanar da ɗan adam a duniya, saboda su suna amfanar da mutane ne a duniya da lahira. Duk wanda ba harkar addini yake ba, yana amfanar da mutane ne a harkar duniya, shi ma amfani ne, amma ba za ka haɗa shi da wanda ya amfanar da mutane a harkar duniya da lahira ba. Wannan ita ce shiriyar annabawa. Shi yasa annabawa suka fi kowa daraja a duniya, saboda su sun shiryar da mutane akan lahira ne. Kowane annabi zaka ga ya damu da yaya zai ya amfanar da mutanensa. Zaka kullum takaicinsa idan an ƙi abi Allah, mutanen nan ya zai cece su kar su shiga wuta, ya sama musu amfani su shiga aljanna. Ka dubi irin tsadar da aljanna take da ita, amma yana kullum kokawarsa da faɗarsa da famansa shine ya za a yi mutane kar su ɓata, su shirya su bi hanyar Allah. Tun daga kan annabin farko har zuwa na ƙarshe, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullum ƙoƙarin su in aka baka amanar mutane, ya za ka sauke wannan amanar, ka taimake su, kar ka bar su su halaka. Annabi Nuhu alaihi salam shine manzon Allah na farko a cikin dukkan manzanni. Zaka ji damuwarsa, yana tsoron wa mutanensa kar bala'i ya same su. Laqad arsalna Nuhan ila qaumi faqala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghayru inni akhafu alaikum azaba yawmin azim. Ina jin muku tsoron wata azaba mai girma da za ta zo. Ina jin muku tsoron azabar wata rana mai girma da za ta iya samun ku. Yana jin musu tsoro, bai ce fa inni akhafu ala nafsi ba, saboda shi kan ya tsira, amma damuwarsa mutanensa kar su halaka. Annabi Hudu alaihi salam wanda ya biyo bayansa, wadhkur akha adin idh anzara qaumahu bil Ahqaf wa qad khalat an-nuzuru min bayni yadayhi wa min khalfihi alla ta'budu illa Allah inni akhafu alaikum azaba yawmin azim. Ina jin muku tsoron azabar rana mai girma. Shi ma damuwarsa yana jin musu tsoro kar su halaka. Cikin annabawan da suka biyo bayansa, Annabi Shu'aib, ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi an yusibakum mithlu ma asaba qauma Nuh aw qauma Hud aw qauma Salih wa ma qaumu Lutin minkum biba'id. Ya mutane na, kar kiyayyar da kuke mun ta jawo muku ku halaka har a muku irin abin da aka yi wa mutanen Annabi Nuhu, kar a muku irin abin da aka yi wa mutanen Annabi Hudu, kar a muku irin abin da aka yi wa mutanen Annabi Salih. Mutanen Annabi Lutu ai ba nesa suke ba, ga izina a nan kusa da ku, kar ku bari a muku haka. Suna zaginsa, suna ƙinsa, suna masa ba'a, amma kuma shi yana cewa ina jin tsoron kar a halaka ku. Haka ake so ka zama. Su ba sa maka daidai, kai ka musu daidai. Suna taɓar da kai, kai kuma kana shiryar da su. Haka ake so ka zama akan malanta, kana da haƙuri da juriya. Haka ake so ka zamo akan ciyarwa, kana da haƙuri da juriya. Haka ake so akan basirarka, kana da haƙuri da juriya. Ba kana yi wa mutane don su biya ka bane, a'a, kai kana yi ne saboda Allah, don ka sama musu amfani. Kafin mutum ya gane amfanin abin da kake karantar da shi, ta yiwu kana bashi amfani, shi kuma yana zagin ka. Ci gaba da bashi, wata rana ran da ya gane, za ka zama abokin ƙaunarsa bayan da kai abokin gabarsa ne. Idan ka bar mutane saboda dalilin kana gani ba sa appreciating, ba sa nuna farin ciki da gamsuwa da abin da kake, shikenan ba wanda zai yi. Idan ka ga ba su yi appreciating ba, to amfanin ne bai riga ya ishe su ba. Ci gaba da yi sai amfanin ya ishe su. Ahabbun nasi ila Allah anfa'uhum lin nas. Annabi Musa alaihi salam haka yayi ta gwagwarmaya akan mutanensa. Ku ga yadda ya faɗa da Fir'auna, ku ga yadda ya tsaya a gaban Fir'auna, duk akan gwagwarmaya wa mutanensa. An arsil ma'iya bani Isra'ila wala tu'adhibhum. Ba damuwarsa ita ce fa wala tu'adhibni ba, duk da ya san da cewa akwai haɗari sosai ya tsaya a gaban Fir'auna, amma damuwarsa ita ce mutanensa.